Haɗa har jahiliyar yanzu. Jahiliyar yanzu ba ta shiryarwa ya zuwa ga hukunci, ba sa shiryarwa ya zuwa ga tafarki. Jahiliyar yanzu ba ta shiryarwa ya zuwa ga hukunci, domin jahiliyar yanzu daga cikin abin da ta tsara shine namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, kuma kar a kyamaci wanda yake yin wannan. Kuma a cikin abin da suka faɗa a jahiliya, na taɓa nuna muku wani hoto da na gani a birnin Oslo, garin Norway, a cikin irin allo ɗin nan ne na talla ƙato, suka rubuta cewa dabbobi su ne ƙuduwa da mutane ya kamata su koyi da su. Dabbobi su ne ƙuduwa, su ne role models, su ne ƙuduwa, su ne wato wanda ya cancanci a koyi da su ga mutane. Balhum adall. To wai an ce dabbobi su ne ma ya kamata su zamanto limaman mutane, jagororin mutane. To ka gani, shi yasa Allah sai ya ce wa huwa yahdi sabil. Allah shine yake shiryawa ya zuwa ga tafarki. Inda ba dan Allah ya shirye mu ba, da mu ma haka za mu zama. Da ba dan shiryar Allah ba, da yanzu mu ma haka za mu zamanto muna tutiya da abin da Amerika da ƙasashen Turai suke kira na a bama mutane ‘yanci, wanda suka ratse daga ɗabi'ar mutane su koma ya zuwa ga wannan ɗabi'a. Allah bai sanya namiji ya zamanto yana sha'awar namiji ba, kamar yadda Allah bai sanya mace ta zamanto tana sha'awar mace ba. Shaiɗan shi yake sanya su su yi haka. Wannan duk yana daga zaka iya ƙara dukkan abubuwan da jahiliya suke yi wanda yake saɓanin hukuncin Allah, wanda zaka rusa shi da wannan magana ta Allah, wallahu zalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wannan zancen ku ne da bakunan ku, Allah ku shine yake faɗan gaskiya kuma yake shiryarwa ya zuwa ga tafarkin daidai.